A sharaɗin ya zauna a wajen sallarsa. Sai dai an ruwaito cewa shi sallallahu alaihi wasallam in yayi sallah a inda ya zauna din, a inda ya sallama, a inda ya sallah, a nan yake zama ya zikiri har lokacin sallah ya tashi ya yi sallah. To saboda haka wannan in mutum ya samu ya haka ƙarin alkhairi ne, amma ba sharaɗi ba ne na samun ladan hajji da umra sai mutum ya zauna a inda ya yi sallah. A in ya canza alwala ya fita daga masallaci, sai dai ya nemi gobe kuma. Ai Malam Isa, shi yasa ake so, wato shi yasa ake so a rinka tanadi, shi yasa ake so a rinka tanadi, ka san abin da zaka ci, ka san abin da zaka ci, kuma ka san shirin da zaka yayin da zaka shiga sallar asuba ɗin. Na'am, sannan wannan shi ma dai ya addu'a Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Tambaya ta ita ce, malam, menene bambanci tsakanin annabi da kuma annabi mursali? Saboda na ji wasu suna cewa wai annabi baya zuwa da sabuwar shari'a, sai dai ya jaddada ta annabawan da suka gabace shi, saɓanin annabi mursali. Wato al-mursal, manzo shine wanda ya zo da sabuwar shari'a. Shi kwa annabi shine wanda ya zo ya bi shari'ar wani manzo da ya gabace shi, ya zo ba da sabuwar shari'a ba, akan shari'ar wani manzo wanda ya gabace shi. To wannan shine annabi, shine annabi kawai, kamar annabawan Bani Isra'il. Annabawan Bani Isra'il da suka zo bayan Annabi Musa annabawa ne ba mursalai ba, kamar irin su Annabi Dawud, irin su Annabi Sulaiman, wannan duk annabawa ne ba mursalai ba. Amma wanda yake annabi da ya zo da shari'a shine annabi mursal. To sannan wannan taharirin shine mafi inganci. Akwai waɗansu wanda suke faɗin saɓanin haka, su ce annabi shine wanda aka yi masa wahayi ba ya umartarsa da ya isar da wahayi ba, manzo kuma shine wanda aka yi masa wahayi kuma aka umarce shi da ya isar. Ta ya za a yi a ce annabi an masa wahayi kuma an ce kai ya isar? Malami ma an ce latubayyinunnahu lin-nasi, ballantana annabi. Malami ma an ce ya bayyana wa mutane, sannan a ce annabi an masa wahayi amma a ce ya yi shiru kar ya gaya ma kowa, kar ya isar. Wannan ba sahihi ba, amma za ku gan shi a cikin waɗansu littattafai na aƙida. Wannan kuskure ne. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi, amin. Ya ce shin ana rama wuturi kamar yadda ake rama raka'atayil fajr? A wuturi ana rama shi kafin a yi sallar asuba, bayan hudowa alfijir za ka iya yin wuturi. Sahabbai suna yi, irin su Abdullahi ibn Abbas sun shigo, wataran ya shigo masallaci za a tada sallah, ya ce ku dakata, sai da ya wuturi ya raka'atayil fajr sannan aka yi sallah. Amma idan rana ta fito, idan mutum ya riga ya sallah asuba, ramuwar wuturi ta wuce. Sai dai kawai idan wuturi ya zamanto a haɗe yake da wurdin sallar dare. Idan mutum yana da wurdi na sallar dare, yana da wato lazimi na sallar dare da yake yi, alal misali duk dare yana yin raka'a 11 a cikin dare a matsayin qiyamul layl da shafa'i da wuturi, to sai ya kubce masa ko ya bacci, to idan ya rama tsakanin a lokacin sallar walha, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar, in ya rama wannan zai zamanto a matsayin kamar ya rama wuturin ne. Sai dai ba zai rama shi a matsayin wuturi ba, zai raka a 11 ba, zai raka a 12 ne. Zai raka a 12, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar cewa wanda yake da hizb ɗinsa da daddare sai ya sallaci raka'a 12, to ya riski abin da ya kubce masa na wannan wurdin a cikin dare, au kama qala. To raka'a 11 sai ya ƙara raka'a ɗaya ta zamanto ta cike, ta zamanto wuturi. So idan wurdin mutum da daddare raka'a 7 ne, to sai ya raka'a 8, in ya kubce masa sai ya raka'a 8 lokacin walaha. To wannan ba wai ainihin rama wuturin ba ne, istidraki ne, riskar wurdin dare ne da bakai ba, kake riskar da shi a lokaci da Allah da ake fatan Allah zai sadar maka da wannan lada. Yace sannan ina roƙon addu'a Allah ta'ala ya yassare mun jari a harkokin kasuwanci na. Amin, Allah ya yassare maka jari, dukkan 'yan uwa ma waɗanda jarinsu ya karye da ma waɗanda ba su da jarin, Allah ya yassare musu ya buɗa musu. Sannan a ƙara sa Alhaji Suleiman Salihu Koki a addu'a, yana asibiti a halin yanzu. Allah ka ba shi lafiya. Alhaji Suleiman Salihu Koki na Jama'atul Wa'azi wal Irshad.
Wanda shine shugaba bayan rasuwar shugaba Amir. Allah ka bashi lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka sa aljanna makomarsu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka sa aljanna makomarmu, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, Allah ka sada mu da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka yi mana wasiya mu musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Akwai matar baffan ɗan uwa Mubarak, Hajiya Ruqayya, ta rasu ranar Alhamis, Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta. Akwai Alhaji Salihu Sambajo, ya tafi neman magani ƙasar waje, Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka dawo da shi cikin iyalansa lafiya. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Ɗanladi da aka yi masa aiki, muna roƙonka Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Haka nan ma ɗan uwanmu Alƙasim Abdulrahman, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa sauƙi, Allah ya tabbatar masa da waraka. Dukkan waɗanda yake suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu, Allah ka saukar da sauƙi a gare mu baki ɗaya. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Allah, waɗanda suke cikin saɓani tsakaninsu da abokan zamansu na auratayya, Allah ka daidaita su. Allah, waɗanda kuma suke da jarabawa da suke neman addu'a, Allah ka ba su nasara. Waɗanda kuma suke da tafiya a gabansu, masu tafiya, Allah ka ba su nasara a tafiyarsu. Allah ka yassare musu, ka ba su nasara a kasuwancin da suka tafi. Akwai Malam Najib Imam, shi ma ɗan uwanmu, ƙaninmu, an masa aiki, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Za a yi masa, an yi, Allah ka sanya nasara a cikin aikin da aka yi masa. Akwai ɗaya daga cikin jagororinmu a wannan ƙasa, shi ma an yi masa aiki, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka ba da nasara a cikin aikin da aka yi masa, Allah ka inganta masa lafiya bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا غدقا جللا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل، واجعله قوة لنا إلى حين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.